Yauwa, assalamu alaikum warahmatullah. A wannan bidiyo ne zan maku bayani, muku tutorial akan yadda za ku yi applying signals. Kawai ka natsu, ka tsaya ka kalla bidiyon da kyau da kyau. Na tabbata in ka kalle shi da kyau, insha Allahu za ka san yadda za ka yi applying signals, like you can apply the signal like perfectly ba tare da ka wahalar da kanka ba. Kawai dai ka dai bi step by step da za mu bi. In ka manta, ka ƙara dawowa ka kalla bidiyon kuma da kyau. A hankali a hankali za ka fahimci me ake nufi kuma ya za yi ka yi applying signals ɗin da kanka. So na farko dai, daga Binance ɗinmu nan, though I'm not expecting in ce maybe kai da kake son ka yi applying signals ka ce baka buɗe Binance ɗinka ba ko. So duk wanda ke son ma ya fara trading ma ko kuma ya fara ma applying signals, na san already ya riga ya buɗe Binance ɗinsa. So kuma idan kana da matsala da Binance ɗinka, maybe baka buɗe ba, za ka yi mun DM sai in taya ka mu ma setting Binance ɗinka so that kai ma ka samu ka fara copying wasu signals kuma so that ka fara trading on your own ba tare da ka dinga bin wasu mentors up and down ba. Za ka dinga yin amfani da signals nasu insha Allah. So number one dai, ga dai shi nan dai mun shigo cikin Binance app namu. Muna cikin Binance app namu. Duk wanda ya shiga Binance app nashi zai ga abu kamar haka zai gani. Ba zai ga ba wani bambanci. So a cikin Binance app namu, I think muna da home, ga market, ga trade, ga futures, ga wallet. Na farko dai, idan za mu shiga mu fara trading, abin da za mu fara yi shine na farko akwai two different things a nan wurin, like akwai trade, akwai futures. Kada ku manta wanga futures ɗin za ku shiga, like this futures shi za ku shiga, saboda shi ma wanga trade ɗin ana kasuwa ne a ciki, amma ba shi za ku shiga ba. Wanga futures ɗin shi za ku shiga. Ina son ku natsu maku bayani dalla dalla. So kun ga idan kuka shiga, na farko sai ku zo kawai ku zo ku taɓa futures ɗin nan. Yauwa, kun shiga futures ɗin nan yanzun nan haka. In kun shiga futures yanzun nan haka, za ku zo nan, nan ne wurin da za ku ga currency da kuke trading, like front, ko kuma za ku iya ganin wata currency, maybe INJ ko BTC ko Ethereum, duka nan da za ku gan shi, za ku iya canzawa. Like you guys can change it, like ku duba yanzu nan haka ku gani. Kun ga nan zan iya zaɓen duk wata currency zan iya sa abuna. Sannan kuma sai in zo nan, nan wurin da kuka ga na an sa, na sa me sunan shi, like nan wurin 48x nan ne nake muku bayanin leverage ɗazun nan. Like nan ne wurin leverage, sorry, nan ne wurin leverage, like nan ne wurin leverage, like daidai nan wurin shine leverage, shine inda aka sa cross ɗin ga. So abin da zai faru shine za mu shiga cross ɗin yanzu nan haka. Kun ga nan ga, yauwa, na tabbata kun ga bidiyon, kun ga leverage ɗin da ake adjusting nashi. Za mu yi adjusting leverage, like amma advisedly dai mu dinga amfani da kamar 10x, like 10x. Na ga dama zan amfani da 50x abuna, amma ni I will prefer 10x haka. In na sa 10x abuna, zai zama to kamar cewa na shiga kasuwa ne. Let's say in kamar na shiga kasuwa da $50, kamar na sa 10x zai zama to 50 times 10, 50 kenan. Zai zama to kamar 50 times 10, 50 times 10 zai zama to kamar $500 kenan. Idan kuma na amfani da irin 50x ne, zai zama to 50 times 50, kamar na shiga da kasuwa da $1 million kenan. Kun gane ai ma'anar leverage kenan. So kawai zan yi confirming, like zan yi confirming, bari in confirming. Yauwa, kun ga ya koma nan ɗin, ya riga ya koma 10x instead of for something x. Sai kuma next abun shine nan wurin market, like nan wurin market abin da muke buƙata nan shine akwai limit, akwai post, akwai market. Nan kuma wurin stop limit ne da su stop market, trailing stop, TWAP. Amma mu abin da muka fi buƙata nan shine limit ɗin nan da kuma market. Shine abin da za mu yi amfani da shi a nan wurin kawai, ba ruwanmu da sauran. Abin da za mu yi amfani da shi a nan shine yadda za mu yi, za mu zo nan, mu zo market. Market na nufin kamar idan kasuwa, like idan ka yi kayan analysis da kanka, ba wai ka yi analysis ba ne, maybe an turo maka signal, sai ka shiga market da kanka. Like za ka zo ka taɓa market, like that's if you want to enter a current market. Market price zai nuna maka a nan wurin, like zai nuna maka a daidai nan wurin, a daidai nan wurin, zai nuna maka a daidai nan wurin haka. So abin da za ka yi kawai, in ka shiga, in ka yi clicking market, idan ka yi clicking market haka, sai ka sa, kun ga nan amount in USDT, sai ku sa kamar 200. Nan wurin shine wurin da za ku ga USDT naku, like nan wurin shi za ku ga USDT naku, available USDT naku. Idan ba USDT a cikin nan wurin, like idan ba kuɗi a cikin nan wurin, yanda za ku yi shine kawai ku taɓa nan ku je ku yi transfer. Idan kuɗinka na cikin funding ne, sai ka taɓa funding. Kawai sai ku maida shi daga funding, sai ku taɓa nan USDM futures, sai ku taɓa funding to USD, sai ku sa amount ɗinku 200. Kuna sawa sai ku danna max, sai ku confirming transfer, like za ku confirming transfer, sai ku danna. Ni da yake ba kuɗin da yake 2000 USDT a cikin account ɗina, sai sa bai yi ba. So idan kuma kuɗin ku na spot wallet ne, like yana spot wallet ne, ku dai tabbata cewa daga wallet ɗinka zuwa wanga za ku tura shi. USD at M futures shine ainihin wallet naku. Kun gan shi ne, USD at M futures, ba coin ba. USD at M futures shine wallet naku. Wannan wallet ɗin, like this one, shine naku. Wanga USD at M futures shine wallet ɗin da za ku dinga tura kuɗi a ciki. So yanzu nan haka sai ku koma baya. Let's say ace ka riga ka tura kuɗi a ciki, maybe kana da kuɗi a nan yanzu nan haka, like 200, 2000 USD, like 2000 USD. In kana da shi, kawai sai ka zo ka shiga market, ka sa price ɗin abin da za ka shiga a nan wurin. Kar ku sake kuyi kuskure a nan wurin, saboda nan kuskuren da za ku yi a nan wurin zai ja muku wani abu. To in kuka sa price a nan wurin haka, like nan zai ku sa price ɗinku. Kuna sa price, shi kenan. Ko kuma za ku yi amfani da either kuɗin amount ɗin front ɗin za ku amfani da shi sai ku sa. Amma tunda ku ba ku gane lissafin ba, sai ku zo kawai ku yi amfani da USDT. Like you people should just use USD, USDT nan wurin. Ku yi amfani da USDT. Once ku yi amfani da USDT, shi kenan. Sai kuma za ku zo kawai da kun gama, sai ka zo, ko kuma idan kuɗinka na cikin nan, like idan kana da kuɗi a cikin nan wurin, a nan wurin za ka da in a signal maybe zan iya cewa ku yi amfani da kamar let's say 10% of your capital. Kawai za ku zo nan ne ku sa 10%, like kun ga nan wurin, shi za ku yi amfani da shi. Kawai ku yi typing 10% ko 20%. To kuna the more kuna sawa, za ku ta ganin price ɗin ku na ƙaruwa, like yana ƙaruwa yana ragewa. To a nan ɗin za ku sa percentage ɗin abin da za ku shiga kasuwa da shi. Market ɗin zai nuna a wurin. Yana nunawa, idan signal ɗin an ce muku buy ne, idan buy ne signal ɗin, sai ku yi buy. Idan sell ne, sai ku yi sell a lokacin. To idan kun gama buɗe positions ɗin, sai ku kuna gama buɗe positions ɗin, position zai buɗe abin shi. Once ya buɗe, za ku zo ku gan shi a nan wurin, like daidai nan wurin haka. Daidai nan positions open now. Za ku ga nan position instead of zero nan zai nuna muku one, za ku gan shi. To a lokacin ne kuma za ku zo ku shiga, ku je ku yi setting like take profit naku da stop loss naku. Za ku shiga cikin chart ɗin, za ku ga TP, sai ku sa kamar TP abin number da na baku na TP za ku sa, na stop loss ɗin shi ma za ku sa. Duka yana cikin wannan positions ɗin. Like yana cikin positions ɗin. Yanzu kun gane ai. So for example, bari mu gwada sample guda ɗaya. Idan kama aka baku signal, like an ce maku na baku signal yanzu na ce kaman nan limit order, like nan signal ɗin na ba da kenan yanzu, limit order, for example YP USDT. Sai ku zo nan haka, ku zo ku fara searching YP USDT, YP USDT, okay. Sai ku searching, kun searching, na ce a shiga signal ɗin a 2.9388 entry kenan. To kun ga yanzu nan haka market ɗin ya riga ya wuce ni ko tun ɗazun nan. Amma dai still, let's say a ce kaman market ɗin yana cikin 2.9388. Nan na sa a yi long ne, ko kun duba kun ga long ne, sai ku zo nan wurin market ɗin, ku danna market ko kuma ku danna limit. In kun danna limit, tunda na sa, tunda market ɗin bai nan ba, bai nan tukunna, sai ku zo nan ku sa 2 point, bari mu duba, 2.9388 price kenan. Amount ɗin dalar da za mu shiga kasuwa da shi, sai mu sa amount ɗin mu a nan wurin. Muna sawa, shi kenan. Kun ga nan ma'anar limit ɗin ga shine na riga na irin na buga order kenan, na sa order. Kun ga nan sai in sa Buy long. To in na sa buy long shi kenan. Amma abin da ya sa bai shiga ba, ba kuɗi a cikin funding wallet ɗina ne tukuna. Duka na riga na ɗan siya coins da su. Ba kuɗi a cikin, ban tura kuɗi a derivatives ɗina ba ko a nan futures account ɗina ban tura kuɗi a ciki ba. So kuna haka kawai kuna sawa sai ku shiga buy long. Once kun yi buy long shi kenan sai ku je done, kun gama kenan. Kuna gamawa za ku zo ku setting TP da SL. So that's yadda za ku shiga signal kenan. Kawai za ku bi a hankali. Idan kuma za ku shiga a nan take da kanku, you guys are not using limits. Ku kiyaye da kyau. Idan an ba ku signal ne za ku bi a hankali, ku natsu ku shiga da limit. Idan kuma da kanka za ka shiga, maybe ka yi analysis da kanka, maybe ko kuma kana nan ka yi analysis kana jira market ya shiga, you can use this market, like za ka yi amfani da market. Wannan za ka yi amfani da wannan like market, za ka yi amfani da wannan market ɗin ne nan take. Kana amfani da shi shi kenan. Kun ga nan? Kun ga ya koma market yanzun nan. Kawai za ku sa price ɗin ne, za ku sa amount ɗin ne kawai abun ku. Price zai nuna da kanshi a nan wurin, like nan zai nuna price da kanshi. Kun gane ai? Kawai sai ku sa amount ɗin da za ku shiga kasuwa da shi, like abin da za ku shiga kasuwa da shi sai ku shiga. Once kun shiga kuma shi kenan. So yanda za ku yi applying signals kenan like a Binance. Kar ku manta ina ƙara gaya muku nan wurin ya zamanto cewa limit ne. Nan wurin ya zamanto cewa limit ne ba market ba. A limit ne za ku zo ku sa haka. For example, ku shiga, kuna shiga sai ku canza shi zuwa limit nan wurin. Ku canza shi zuwa limit. Kuna canza sai ku shiga. Kun ga ya koma limit. Nan kuma sai ku sa abin ganku. Kuɗin da za ku shiga da shi. Kuɗin da kasuwan yake a lokacin. To kun ga wanga order da na buga, na shige shi ne a lokacin da in ya dawo ƙasa, like ya dawo kamar 2 point something na shiga ɗazun nan. A lokacin ne kenan kasuwan zai shiga, zai buga order da kansa. Na san ba lalle ba ne wasu su gama gane bayani na a nan wurin. Amma wanda bai gane ba na ta kawai dai mun magana Telegram channel ɗinmu, and insha Allah I will still guide him through yanda zai fahimci yanda zai yi applying signals ɗin nan in Allah ya yarda. So taƙaitaccen bayani kenan akan yanda ake applying signals, like yanda za ka yi applying. Kar ku manta ina ta gaya muku akwai trade, akwai futures. Ku yi focus a wannan futures ɗin za ku zo ku shiga. Kuna shiga shi kenan. Kar ku shiga trade ɗin nan, wanga wani trading ne daban, shine spot trading. Amma wanga futures ɗin shi za ku yi amfani da shi, like kar ku bari kanku ya kulle ku je ku yi kuskure ku shiga wanga trade ɗin. Maybe kana ganin ka shiga trade ne, alhali kuma ka je ka shiga abin da ba shi ba. Kun gane ai? So kun ga guntun bayani kenan akan yanda za ku yi applying signals naku a Binance kenan. Me wanda bai fahimta ba zai iya mun dropping like message in ƙara fahimtar da shi akan yanda za mu irin zan putting nasu through insha Allahu. Allah ya sa mu dace.